Wa barakatuhu. Martani zuwa ga la'anannen Nijar, tsinannen Nijar, shugaban kafirin Nijar, shine Mamman Mamman Nijar ko? Ban taɓa kallonsa ido da ido ba, amma ina samun labarinsa, amma sai yau na fara ganinsa. La'ananne kenan, kafuri, ɗan kafurai. Martani muke so mu mayar akan abubuwan da yake faɗi, akan isgili da yake so ya ma musulunci, yake so ya ma Annabi Muhammad, kamar yadda wannan asararre Azaman Azaman la'anannen Allah, ɗan kafurai, jikan kafurai, ana haife shi a kafurci, ya rayu a kafurci, ya mutu a kafurci, da a tada shi kuma cikin kafurci. Kuma sakamakonsa shine wutan jahannama. Allah subhanahu wataala ya kare mu da ainihin wato mutuwa cikin kafurci. Mun faɗa, mun sake nanatawa cewa Azaman Azaman ba ɗan aljanna ba ne, kafuri ne, ya mutu a kafurce. Idan kana da dalilai, zo mana da hujjoji cikin Bible. Ka faɗa mana hujjoji cikin Bible cewa idan mutum yana aikata aiki kaza da abu kaza da abu kaza ya mutu a kai, dai mutu musulmi, zai mutu da imani, dai samu aljanna. Kawo mana irin waɗannan af'al ɗin wanda suka yi kama da irin aikin wannan la'anannen kafiri. Sai mu yarda cewa ya mutu da shiga aljanna. Sa'annan kuma ni zan kawo ma dalilai daga Qur'ani zuwa hadisai na cewa wannan ya mutu ba tare da imani ba, kuma arne ne shi, kuma sakamakon sa wutan jahannama ne. Sakamakon Azaman Azaman wutan jahannama ne, ba makawa. Wutan jahannama ne shine sakamakon wa Azaman Azaman, arne ne shi. Kuma a cikin Bible kawo mana inda aka ce mutum ya yi addinin Christianity. Ni zan kawo ma dalilan Qur'ani, inna dina inda Allahil Islam. Kai kuma idan ka isa, ɗauko wata shirmen baiti na hauka da ke cikin Bible ɗinku. Ka zo ka karanta mana cewa babu wani addini banda addinin Christianity. Kawo mana gurin don Allah idan ka isa. Idan ka haifu, kawo gurin. Kawo inda Annabi Isa ya ce ma ka yi Christianity ko ka je coci ranar Ladi ko ran Asabar. Kawo gurin a Bible. In ka kawo shi kenan. In ka kawo, mun san cewa Christianity arnanci ne mai kyau. Kafirci ne. Kafirci ne. Annabi Isa bai ɗaura ka akan wannan kafircin ba. Bai ɗaura ka akan wannan kafircin ba. Kai ka ɗaura kanka bisa son zuciyarka. Kuma wallahi za ka mutu arne, kuma ka ɓadda mutane da yawa. Allah sai ya tambaye ka hakkinsu a kanka. Zindikan banza, kafurin banza, kafurin wofi. Bari mu sa wannan rayayye na Nijar ɗin, mu ji me yake faɗi, sa'annan mu biyo bayansa da abubuwan da suka dace a biyo bayansa da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya zama Kirista. In ba kai mabiyin Almasihu ba ne, ko waye kai, ko annabi ne, ko manzo ne kai, ko kai waye, in dai baka bi Yesu Almasihu ba, to kana wuta. To ni ina so in ƙara gaya muku.
To idan ko kai waye ne, ko kai annabi ne, ko kai waye ne, idan baka bi Annabi Isa ba, kai ɗan wuta. To ai mu musulmai kenan ɗan aljanna ne, saboda mu muna son Annabi Isa. Mun yadda da Annabi Isa, mun yi imani da Annabi Isa. Menene imani? Imani shine kai imani da Allah. Ko? Tu'minu billahi. Kai imani da Allah war rasulihi da manzanninsa, wa kutubihi da littattafansa, wal yawmil akhir, ka yadda da tashin alkiyama, wa qadarihi khairan wa sharrahu, ka yadda da kaddara ta alkhairi ko sharri. Kaga kenan Annabi Isa yana cikin manzannin Allah. Kaga mu mun yadda da Isa, mun yadda da Annabi Isa alaihi salam, ko muna girmama sa, muna kambama sa, ko kuma muna son sa. To kai idan ka isa, ka fito ka ce ka yadda da Annabi Muhammad. In kai ka isa, ka fito ka ce kai ka yadda da Annabi Muhammad, ka yi imani da shi. Ni na yadda da Annabi Isa alaihi salam, kuma na yi imani da Annabi Isa alaihi salam. Idan kai ka isa, ka fito ka ce ka yi imani da Annabi Muhammad, kuma ka yadda da Annabi Muhammad, don Allah in ka isa, ka fito ka faɗi wannan magana. Ka fito ka faɗa. Ni mu musulmai mun yadda da Annabi Isa kenan, mu ɗan aljanna ne kenan, mu ba irin ka ba ne ba kenan. Eh, mu ba irin ka ba ne kenan.
Ku ji ku ƙara ji, har abada ni ba zan yi musulunci ba. Kuma musulunci da Kuke magana a kai, in dai mu ne kuke jira mu yi musulunci, to wallahi ba za ku mutu da haushi, za ku mutu da bakin ciki.
Ba za mu taɓa mutuwa da haushi ko bakin ciki saboda baka shiga musulunci ba. Kana cikin musuluncin da mai da kare musulunci, baka cikin musuluncin da mai da rage musulunci, ko ɗaya babu. Kawai dai ana kiranka sabida me? Ana ma kwaɗayin rahamar Allah ce kawai. Amma ba wai ko don idan ka shiga musulunci akwai wata amfani ko fa'ida da daka ma musulunci, ko ɗaya babu. Ko Allah yana cewa ko da dukkanmu duniya da mu kafirce masa, ba za mu rage sa da komai ba, ko da dukkanmu da mu yi imani, ba za mu kare sa da komai ba. Idan ka shiga musulunci, ka shiga makanka ne, ba ka shiga mani ba. Ko musulunci tana da population da ma bata ma san da kai ba ma a duniyar musulunci. Banda ma a Najeriya da Baba shine da ya ɗauko sabgoginku ya fara warware ku, ni ban ma san da ku ba wallahi. Na rantse da Allah, banda fara da'awar Baba shine dukanku da azaman azam din da kai sinin Niger da sauranku kam, ni ban san ku ba wallahi. Saboda me? Ku ba komai ba ne cikin Christianity ma. Kawai albarkacin social media ne kawai ta ɗan tallata sunanku kaɗan, da kuma Allah ya sa albarkan Baba Chinedu ya taimake ku. Da ba a san ka ba wallahi. Wa dai san ka to? Wa dai bibiye ka? Wa dai bibiye ka? Saboda ba haushin da damu ji in ka ga dama ka shiga musulunci. Faman sha'a falyumin, faman sha'a falyakfur. In ka ga dama ka yi imani, in ka ga dama kada ka yi imani. Mu dai musulmai, malamai mu sun sauke hakki, Allah ba zai tambaye su ba, saboda Allah ce ba zai adartar da al'umma ba, ba zai mata azaba ba, sai idan ya turo mata da masu gargaɗi su gargaɗe ta. Idan ta yi imani da Allah sun wuce, in ba su yi imani ba fani malhandu, nan kuma za su haɗu da fushin Ubangiji. Kuma mun sauke hakkinmu. Allah ke cewa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'ar rasul. Yanzu kaga malamai mu su ne wato malamai mu su ne wato da mu ce su ne suka ɗauko ainihin suka ɗauko aikin annabawa na isar da saƙon Allah, kuma sun isar maka, kuma kaki yadda kaki amincewa, to wannan ya rage naka, wannan ya rage naka. Allah kuma dai azartar da kai, kuma Allah dai wulakantar da kai insha Allahu rabbi. Kaga dai dan uwanka yadda ya mutuwa ta wulakanci, ta kaskanci da yama Allah isgilanci, kuma kai ma saura kai, in dai zaka ma Allah isgilanci, wallahi saura kai.
Dan wallahi duk duniyan nan kowa ya zama musulmi, to ka shirye ni waje, dan ba zan musulunci. Kai in
Ai fa yahdi man yasha'u wa yubillu man yasha'u. Wadda Allah ya shiryar da shi ba mai ɓad da shi, wadda Allah ya ɓad da shi ba mai shiryar da shi, kai kuma Allah ya ɓad da kai, ba yadda aka iya. Amma kuma rahamar Allah tana da yawa, Allah yakan iya kuma sa'a maka imani cikin saƙon biyu, cikin saƙon biyu. Ba za mu ɗebe maka samma'anin ni'ima ko rahama ta Islam ba, sai idan mun ga ka faɗi ka mutu tukunna. Nan da mu ɗebe maka samma'anin ni'ima ko falala ko ainihin falala ta addinin musulunci. Amma a yanzu kan tukunna ba za mu shirye ka daga cikin wannan ba, saboda sai mun ga ka mutu kafuri tukunna, kamar yadda dan uwanka nan ya mutu kafuri, to nan ne da mu ce kai ma ka mutu kafuri, kuma sakamakon kautan jahannama ne.
Da kun san yadda na ɗauki addinin musulunci, da wani ma ba zai tallata min shi ba. Dan ni zai fi sauƙi in zama ɗan cultism da a ce wai in yi musulunci.
To ai yanzu ma ba mamaki kana cultism kam, yanzu ma ba abun mamaki ba ne ba. Yanzu ma na ji pastor yana cewa ya je Niger, ko kai ka safe shi ne ma sai Allah yanzu kam. Yanzu kan dai Allah ne ya sani. Yanzu ma wa ya san cewa kai ba dan cultism ba? Wa ya sani to? Cultism ka ai damun kayan arna ce. Ai arne kam in bai yi cultism ba, bai sha giya ba, bai nemi mata ba, ai bai more ba. Arne kan a same ka kai cultism kai kuɗi, kai cultism kai kuɗi, saboda duniya ita ce aljannan ka, lahira ba taka ba ne ba. Saboda aljanna uiddat lil muttaqin ne. An yi tanadin aljanna ga masu imani masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Ba an yi aljanna saboda arna irin ka, arna irin ku ba. Oh, aljanna an yi ta ne don wa? Don musulmai. Kai kuma arne ne, kaga kenan ba kai ba aljanna. Don ka kai cultism ɗinka, Ka yi gidaje manya, ka shiga motoci manya, ka yi zinanka. Yawa, ka kara yin zina kan zinan da ake yi. Ka gane ai ko? Ka more duniyanka, saboda aljanna ba taka bace ba. Kar ma ka yaudari kanka kai ba dan aljanna ba ne ba. Amma ba mu san nan kafin ka mutu maybe ko da ka iya imani ba. Eh, wannan kuma fadalan Allah ce. Eh, amma mu ba mu buƙata ma ka yi imanin, ka dai mutu hakan kawai, ka bi su Abu Lahab da su Abu Jahal, ka bi su Fir'auna da su Hamana, masaukin ku ya dawo iri ɗaya. Wannan shine burin mu. Mu ba mu buƙatar ma rahama ta same ka, amma kuma in ta same ka ba yadda muka iya. Wallahi ba yadda muka iya, amma ba mu buƙata.
Allah zai fi gafarta ma ɗan cultism akan musulmi. Waɗanda suke cewa Azaman yana wuta, to wutan nan da yana ga ba ta uwar mutum ba ce.
Allah zai fi gafarta ma ɗan cultism akan musulmi, saboda shi a cikin Bible naku Allah ya yi maganar ɗan cultism ko? Eh, a cikin Bible naku tema an yi bayanin ɗan cultism. To amma dai mu a Qur'ani ɗan cultism ba mutanen Allah ba ne ba, ba mutanen kirki ba ne ba. Kuma idan sun mutu suna cultism ba su tuba ba, ɗan wuta ne su ma. Shine maganan Allah kenan. Ya da ka zo ka dinga can jinin mutane, kana kashe mutane, kuma ka ce da ka samu yafiyar Allah? Sai dai in ka tuba, in ka tuba ka daina tabbatar nasuwa nan kan hakan dai iya kasancewa. Amma in dai ya mutu yana cultism kan babu yadda da a yi ya samu rahamar Allah, ko a Bible ba faɗi gurin ba. Ko a Bible ba a faɗi gurin ba, kuma mun faɗa Azaman Azaman ɗan wuta ne, in ta ma zafi ka fito ka sashi aljanna. Mun ce ɗan wuta ne da dalilai, kuma mun ce ɗan wuta ne. Ba Azaman Azaman ba aljanna. Kuma kai ma kuma hanyar ka ɗauko, kuma duk wanda yake kan hanyar ku ba ɗan aljanna ba ne, ɗan wuta ne. Wannan shine gaskiyan gurin ba, kuma mun faɗa Azaman Azaman ɗan wuta ne, in ta ma zafi ka fito ka sashi aljanna. Mun ce ɗan wuta ne da dalilai, kuma mun ce ɗan wuta ne. Ba Azaman Azaman ba aljanna. Kuma kai ma kuma hanyar ka ɗauko, kuma duk wanda yake kan hanyar ku ba ɗan aljanna ba ne, ɗan wuta ne. Wannan shine gaskiyan magana, ko ta ma daɗi ko ta ma zafi, haka yake. Gaskiya ce guda ɗaya ce kuma za mu faɗe ta. Mai mutuwa ya mutu.
Wutan nan kuma ba ta uban mutum ba ce. Wutan nan Ubangiji shi adda ita, kuma shi adda aljanna. Babu wani shaƙi wanda ya taɓa zuwa lahira ya gano cewa Azaman yana wuta.
Ba mu je lahira muka kalla wuta, Azaman na wuta ko aljanna, amma aikinka. La taqulu fulanun ahlun nar, la takunu fulanun ahlul jannati, baka cewa wani ɗan aljanna ne ko wani ɗan wuta ne sai idan ya mutu akan aikin ɗan aljanna, sai idan ya mutu akan aikin ɗan wuta, kuma akan aikin ɗan wuta ya mutu ya sa muka ce masa ɗan wuta. Akan aikin ɗan wuta ya mutu shi ya sa muka ce masa ɗan wuta, kuma ɗan wuta ne, kuma kai ma ka mutu akan wannan ɗan wuta ne kai. Kai yadda ka mutu akan wannan hanya, kai ma ɗan wuta ne, kai ma ɗan wuta ne. Eh, kai yadda ka mutu akan wannan hanyar, kai ma ɗan wuta ne, shine gaskiyar magana. Azaman Azaman ya mutu akan kafirci. Kuma duk wanda ya mutu akan kafirci to ba ɗan aljanna ba ne, ɗan wuta ne, da nassin Alkur'ani mai girma, da ita kuma muke hukunci, yasa muke faɗa ma Azaman Azaman ya mutu arne. Allah yake cewa innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bari'a. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi, daga waɗannan mutane masu rikon littafi ko masu sa littafi a hamatansu, masu rikon littafi ba sarki ɗin nan, masu rikon littafi ba su aiki da hukuncin da ke cikin sunan, to da ku ake magana, ka gane ko? Da ku ake magana. Allah ce wal mushrikina, ku ne mushrikai, kuma ku mushrikai ne, kuna shirka da Allah. Kashe kai ba mushriki ba ne ba, wallahi kai mushriki ne. Allah yake cewa Fi nari jahannama khalidina fiha, masaukin ku shine wutan jahannama. Masaukin ku shine wutan jahannama. Yace ulaika hum sharrul bari, ku ne mutane mafi barna a doron kasa, ku ne mafi sharri cikin al'umma. To da wannan muka dogara ce azaman azaman arne ne, in ta ma zafi ka fito kai maganin mu. Mun ce arne ne kuma ya mutu kuma dan wuta ne ci, saboda ya mutu kan kafirci. Duk mutum da ya mutu kan kafirci bai tuba ba, Allah yake cewa man yabtaghi ghayra islamu dinan, a Fatul Ala Imran aya ta 82, wa man yabtaghi ghayra Islami dinan falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allah yake cewa duk mutum da ya riƙe wani addini koma bayan addinin musulunci, ka kama wata addini, to Allah ba zai karɓi kyan aikinka ba. Ko ka yi sadaka, Allah ba zai karɓa don baka aljanna ba. Ko ka biya ma wasu umra ko haji, Allah ba zai karɓi wannan aikin ya baka aljanna ba, sai dai idan ka tuba ka yi imani ne tukunna, sharadi kenan. Ko ka gina masallatai ne, ko ka sayo Kur'ani ne ka ba ma mutane, a matsayinka kana arne kafiri, kana gaba da addinin musulunci ko amma wata da dalili yasa kaɗan ma musulmai isani ko kyautatawa, duk wannan ba zai baka aljanna ba. Allah yake cewa kuma ba zai karɓi dukkan wata aiki da kai ma mai kyau bare ma ko mara kyau. Kuma a lahira kana nan taɓeɓɓe. Yace wa hum fil akhirati minal khasirin, ku ne kuma wanda za ku tashi a kiyama taɓaɓɓu asararru, in ji wa? In ji Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma a Suratul Ala Imran aya ta 85. Waɗannan dalilai da su muka dogara ya sa muka ce duk mutum da bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzo. Waɗannan dalilai da su muka dogara ya sa muka ce duk mutum da bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzon Allah ba, bai yi imani da ran tashin alkiyama ba, bai yi imani da manzannin Allah ba, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah ba, kuma bai yi musulunci, bai yi sallah ba, bai shirya zakka ba, bai yi aikin hajji ba, duka ma ya ce wannan abun karya ne, bai yi imani da su gaba ɗayansu ba, in ya mutu ya mutu arne. Ka mutu arne. In ka yadda ka mutu akan wannan abun, ka mutu arne, kuma sakamakon ga shine wutan jahannama. Wannan ba injini ba ne ba fa, ba ra'ayin kaina nake faɗi ba, oh, ba ra'ayina ba ne ba wallahi.
Babu wani wanda Allah ya taɓa haska mishi ya gano cewa azabar yana wuta. Wai Allah musulunci ana yin zaman da ya ma Allah musulunci izgili. To ku ji, ni Muhammad Muhammad na ce Allah musulunci yayi kaɗan, yayi kaɗan ya ɗauki raina. Allah musulunci bai sai ɗauki raina ba. In ka ga na mutu, Yesu Almasihu shi ya ɗauki raina, shi yake da ikon ɗau.
To ka ce kun ce Yesu Almasihu ba shine Allah ba, kuma ka ce shine da ɗauki ranka. Ka wato arne fa in yayi magana ba sai ya kasa gane me yake nufi. Sun fito sun ce Yesu Almasihu shine Annabi Isa alayhi salam, ba Allah suke nufi ba. Yanzu kuma ya ce Annabi Isa ne da kashe sa. To yanzu wanne da mu yadda? Allah kuma shine ke kashewa, shi ke rayawa. Yanzu ka ɗauki matsayin Allah ka ba mu Annabi Isa ne ko kuma yaya? Ko Annabi Isa ne damun shine Allah a gurinka? Allah musulunci kam kaga yadda ma dan uwanka yi. Kai ma idan ka isa ka fito ka faɗi yadda ya faɗa mana. Eh, ka fito ka faɗi yadda ya faɗa ɗin mu gani. Sai ma sai ka hau mota, ko wata kila maybe Allah ya turo maka sawa, ko ya turo maka shinnaka ta harɗe ka ka mutu, ko ya turo maka sauro shiga hanci ka ka mutu. Duk wannan Allah zai iya yi. Eh, Allah zai iya yi duka. Allah kuma yana jinkirta ma dukkan azzalumai, yana jinkirtawa kuma kafurai. Ka faɗi duk abun da yake so, lokacin ka ne.
Rai shi yake da wannan damar, amma Allah musulunci
Shi almasihun din, shi Annabi Isa shi yake dokan rai, shi yake da dama. To
Allah Annabi Muhammadu bai sai ɗauki raina ba wallahi.
Ya salam, ya salam. Allahn Annabi Muhammad daban, Allahn ka daban kenan. Ka kenan mu Allahnmu shine Allahu rabbus samawati wal ardi. Allahu khalaqa bani Adam kulluhu. Allahu khalaqal jannati wan nar. Mu shine Allahnmu. Su kuma waye Allahnsu? Annabi Isa alaihi salam, wa iyazu billah. Su kuma shine Allahnsu. Annabi Isa alaihi salam shine Allahnsu ko? Shine Allahnsu. A gurin su kenan fa, a gurin azaman kenan ko? To bari mu ji wata hadisi mana. Hadisi a Bukhari, hadisi na 1330, Kuma hadisin an sake maimaita shi a hadisin farkon hadisin 435, an maimaita sa hadisi na 1330, a Muslim hadisi na 529. Annabi Muhammad ke cewa la'anallahu al-yahudu wan nasara attakazu qubura bani nabiyihim a masajidukum. Kawai ka riƙe ma masallaci, ka riƙe kabarin wani annabi ma a matsayin gurin ibada. A matsayin gurin ibada ma ba ka ɗauki ma kabarin Allah ba. To Allah ya la'ance ka, Allah ya sine maka. Allah ya la'ance ka, Allah ya sine ma, bare kuma ka ɗauki kabarin a matsayin Allah. To yanzu sai a ce ma waɗannan mutanen kirki ne, mutanen banza ne, kafurin banza ne, kafurin wofi ne. Shine gaskiyar magana. Kafurin banza, kafurin wofi ne. Ba su da alaka da rahamar Allah ta nesa ko ta kusa. Wannan shine gaskiyar magana. Ba su da alaka da rahamar Allah ta nesa ko ta kusa. Addinin Christianity ba addinin da Allah ya turo ka zo ka yi ba. An yi addinin a baya kafin ka zo. Yanzu kuma Allah ya turo wani annabi, shine Annabi Muhammad, ya zo da addinin musulunci. Allah ce babu wani addini banda addinin musulunci. Inna dina inda Allahil Islam. A wata aya mai ke cewa duk wanda ya zo da wata addini, wa man yabtaghi ghayra islami dinahu falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati humul kafirun. Wannan shine gaskiyar magana. Don haka ku kafirai ne, ku arna ne, da nassin Alqur'ani, ba da magana na bani. Yawwa.
Wallahi bai isa ba. Wallahi bai, don kuma ya isa kar in ƙara wannan bidiyo in bai ɗauki na ba. In ya isa shi Allah ne, kar ya bari wannan bidiyon ya isa gare ku.
Shi Annabi Muhammad ba Allah bane ba. Kaga ku da ke kai ne. Kuna ɗaukan matsayin Allah ku ba mu annabi, ku ɗauki annabi ku ba shi matsayin Allah. A'a, mu ba haka muke ba. Mu Annabi Muhammad annabin Allah ne. Ku kuma a gurin ku Annabi Isa annabin Allah ne, kuma Annabi Isa Allah ne. To mu fa kakka dinga shaku da maganan, saboda kai ma'anarka daban, mu ma'anar mu daban. Mu Allah, Allah fardun shi kaɗai ne, wahidul alqahar. Annabi Muhammad kuma manzon Allah ne, ɗan saƙon Allah ne. Ka gane ko arne? Eh, don Allah sa a yi sharing bidiyon na je ma wannan arne zindiki. Duk wani pejin kafirai a kai wannan katun gurin, saboda in wani bai gani, wani zai gani. Mun ce duk mutum da ya mutu a Kiristaniti ya mutu kafiri, ba zai ci rahamar Allah ba. Mun faɗa, kuma haka yake a rubuce. Kuma ba inda aka ce ka yi Christianity a cikin Bible. Inda gurin kawo ka nuna mana, kawo ka nuna inda ka ce ran Ladi ko ran Asabar ka je coci, kawo gurin ka nuna in ka isa. Kawo gurin, mun ƙalubale ne da aka juma da yin ga dukkan arnan duniya. Ku kawo inda aka ce ran Ladi ku je coci ko ran Asabar ku je coci, kawo gurin. Kuma kawo inda ka ce addinin Christianity shine addini, kawo gurin. Kai, sunan Christianity ma babu shi a cikin Bible din. Ba sunan Christianity a Bible. Da kike kuma kuna ta ci da kuna ta cutan mutane, kuna ta cin kuɗin su kai, kuna ta zaluntan bayan Allah, kun ɓadda su, kun kana su su gane, kuna ta zaluntan su. Wannan Allah ne kama ku kai wallahi. Tuba ku gera wallahi.
Kashe ni yanzu kafin in gama.
Sai kashe ka kuma yi.
Wannan shine gaskiyar magana. Ba wasa muke ba. Ba wasa muke ba. Kuna cewa an gwada shi ko? To zan je gurin jana'iza na azaman, in ya isa kar ya kai ni, kar ya bar ni in isa lafiya. Kuma in na je zan muku bidiyon cewa na isa, kuma na isa lafiya. In wannan Allahn da kuke magana gaskiya ne, ya kashe ni kafin in yi. A zaman bai yi bidiyo ba, na ce muku ku turo mana bidiyon da a zaman ya ci fahari. To shi bai ci ba, ni na ci fahari.
To ga bidiyon nan.
Allah musulunci ya yi kaɗan. Ya yi kaɗan ya
Iyadu billah. Ina ga insha Allahu rabbi kamar wadamun waɗannan arna guda biyu. Haka azaman kaga wannan mamman waɗannan arna ne wanda suka hana Kiristoci da yawa shiga addinin Allah. Amma in Allah ya yarda, Allah ya kawo ƙarshen kafirci ma insha Allah rabbi, da yawa da su shiga addinin musulunci, saboda wannan yaran su ko wannan mamman ya yi izgili ma addinin musulunci, ya kama hanya da ya koma gida, Allah ya turmuka shege ya mutu. Shi ma wanda yanzu kun ji ya sake maimaita irin abun da wancan arnan ya yi, shi ma kuma in ya kama hanya wata zai je mutu a hanya. Ka ganin shi kenan ko? Ka ganin shi kenan ko? Ka ganin arna da yawa, ko in ce Kiristoci da yawa, da su yi masu hankalin cikin su, da su gane cewa fa lallai addinin musulunci addinin Allah ne, kuma addinin musulunci ba abin izgili bane ba. Idan sha Allahu rabbi cocuna da yawa da su dawo masallatai. Eh, coci da yawa da su dawo masallatai kwanan nan in Allah ya yarda.
Insha Allah rabbi. To amma ya ce a kawo mai bidiyon ya ji. To bidiyon akwai ta. A muna da ita wallahi, ga ta nan. Na saƙon 51 ne ma muka samu, amma dai bari mu kunna ta yan uwa su ji abun da shi Mamman Mamman ɗin ya faɗa kafin nan ya kama hanya ya je kawai an fetu Allah ya turo mala'iku suka juya motan kawai arne ya mutu.
Idan musulunci gaskiya ne, in ya isa kafin in baro Nijar in zo Kaduna ya kashe. Na tashi ba shi mamaki. Ban shigo jirgi ba, ban ɗauko mota tawa ba, sai na shigo motar musulmi na biyo Kano.
Mai tuhumar ki, don haka ki dage ki aure ki kashe, ko wata 3 ne ko 4 ki yi, ki fito bariki ta nemi ki maraba da zuwa.
Allah ƙawalli.
Ki ga yadda zaura suke kasuwa a TikTok. Ki ga yadda zaurawa suke kasuwa a Kano. Ki ga yadda zaurawa suke kasuwa a Kaduna. Ki ga yadda zaurawa suke kasuwa a Abuja.
Ko dai na sati ɗaya ma za a yi a fito.
Ni dai dabara ya rage naki, ki dai zage ki yi aure ki kashe, a kira ki bazaura. To kin zauna lafiya. Kuma in kika yi auren ma na sati ɗaya ko uku kika kashe, wallahi ba namijin zai kusance ki da sunan aure. Kowa ya zo, ke har maƙotan ku za ta gani iskan unguwa. Kowa zai zo da buƙatarsa.
Baki san abin da ya fi ƙona min rai ba ƙawalli. Na ga mata ta fito tana jan mota, abin na ci min.
To bazaura ce, ki je ki binciki tarihin duniya, duk isassu masu kuɗi a matan duniya zaurawa ne.
Allah.
Kin ga dai tafiya ta. In kina son ki ƙwato wa kanki ƴanci ki mallaki abin duniya ki yadda kike so, ki dage ki koma bazaura. Kin dai ji maganar nan?
Tabbas.
Ki lallaɓa ki ce babanku kin amince, kowa ya baki ki ɗauka. Kina shiga ka sa mishi aya a tafin hannunsa, yana sakan ki bariki tana miki maraba.
Hey, zawarci dole.
Ke kina da damuwa. Na gaya miki zan daina baki aron kuɗi. Ya za ka ɗauki aron kuɗi ka ba budurwa, sana'a me ke ki dawo min da kuɗi?
Me kuma na yi?
To na baki shawara kin ki ɗauka, ke da talauci kun kulla maja, tunda budurwa ce ke. Na ce miki ki aure ki kashe, saboda inna Bahaushe yake da rauni, inna ɗan arewa yake da rauni, inna musulmi yake da rauni, billahi lazi akan raunin su maza sai sun shiga wuta. Domin iyayen maza ba su damu da tarbiyyar zaurawa ba. Idan aka ce yau ke ba zaura ce, to fa dangin ku ba mai damuwa a kanki. Ba mai kafa miki doka ina kika fito, ba mai tambayan ki kuma ina za ki je. Tsakaninki da iyayenki a gida, sannu da zuwa in kin dawo, in za ki tafi Allah ya kiyaye hanya. Saboda bazaura ta fi samun dimokuraɗiyya a hannunta.
Eh. Ƙawalli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأعمال على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan sako ne muke so mu tura zuwa ga mahukunta a jihar Kano, ko in ce a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman ta arewacin Najeriya. Ba don na isa ko na kai na tura sako ba, a yi aiki da shi, amma kuma hakki ne a kaina, wajibi ne abin da na gani ɓarna na yi bayaninsa saboda a yi gera. Idan an yi gera akan ɓarnan, fanimar handu. Idan kuma an ga kankanta na ba aka bijire ma fahimta ta, ba a yi gera a kai ba, to nan kuma ba yadda na iya, amma dai na riga da na sauke faralin abin da ya kasance wajibi a kaina. Muna gani ana ƙoƙari sosai gurin dakule wasu ɓarna da yawa, musamman a Kano. Sheikh Aminu Daurawa, Allah ya saka maka da alkhairi, kana ƙoƙari.
akan wannan fanni sosai. Allah ya kara ɗaukaka, ya kara kuma basira. Musamman abin da ya shafi lalata tarbiyyan 'yan mata, abin da ya shafi me lalata tarbiyyan 'yan mata da matan aure, da rawan banza, wakan banza, wannan duk ana ɗaukan mataki a kai, kuma har an fidda sabon tsari ma mun ji akan idan ana buki kar a wuce ƙarfe 11, idan kuma an zo lokacin sallah a kashe kayan kiɗa sai an yi sallah. To wannan duk abu ne wanda yake da kyau. Allah ya saka muku da alkhairi akan wannan fahimta da Allah ya baku, kuma domin gera tarbiyyan ‘ya'yanmu da ‘yan uwanmu. Allah ya saka muku da alkhairi. To amma wannan bidiyo da muka kalla yanzu, wannan bidiyo akwai hasari a cikinsa sosai. Ya kamata a hana daudu, a hana daudu kwata-kwata, a haramta ma fim ɗin daudu a Najeriya gaba ɗaya, a haramta fim ɗin daudu totally. Ya kamata Malam Aminu Daurawa ka haramta, ka sa gwamnan Kano ka ba shi shawari don Allah ka faɗa masa cewa a haramta fim ɗin daudu. Sannan kuma duk wata fim da za a yi, idan ba ta da alaka da gera tarbiyyan matan aure da gera tarbiyyan ‘ya'yanmu mata, to wannan fim a haramta yinsa. Wato irin fina-finai wanda nake son a haramta shine irin fim da zaka kalla ana fim wai mace tana ma mijinta sawa, tana sa mijinta aiki, tana daka mijinta sawa, makamancin irin waɗannan fina-finai. Don Allah a haramta yin su saboda ba su da fa'ida. Saboda wasu matan suna ganin wannan abun a fim ne fa, a fim suke gani. Sai su ce da su ma mazajensu kuma a zahiri. Muna fahimta da kyau. Wallahi abubuwa da yawa irin ka ga yaro ya ɗauki adda da ya sari ɗan uwansa ko ya wannan, duk irin abun nan a fim suke gani, wannan abun kaf suke ɗaukawa su mai da shi mai a zahiri. Irin waɗannan fina-finai ba su da albarka, ba ilimantarwa a cikinsu, ba fa'ida a cikinsu. Ba albarka cikin waɗannan fina-finai, ba fa'ida kuma cikinsu. To haka ya kamata a haramta yin irin wannan fina-finai. Yanzu ka duba wannan tsinanne la'ananne ɗan daudu ɗan wuta, abun da ya raba shi da wuta shine mutuwa. Amma ka ji abun da yake faɗa ma wata cewa ta yi aure, ta kashe aurenta, ta yi zawarci, ta hau mota mai kyau, ta yi gida a Abuja, ta yi haraka. Wannan ba suna koya wa 'yan matanmu fasikanci da karuwanci ba ne, cewa idan suka su yi aure kawai su kashe auren saboda su samu freedom? Saboda mu a arewa idan mace ta yi aure tana da 'yancin kanta, za ta yi abin da take so, ta fita lokacin da take so, ta dawo lokacin da take so, ba za ta yi tambaya ba, ba za a kuma tambaye ta ba, saboda ai ta san namiji. Muna fahimtar wannan maganan da kyau, wannan maganan cikin ta akwai hasari sosai. Saboda wannan la'ananne da kake gani, wannan la'ananne ɗan daudun nan, tsinanne, mara albarka, mara, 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 mara. To abin da yake koya wa 'yan mata kenan yanzu, idan kina son ki sa turmin zani mai kyau, ki riƙe iPhone waya, babban waya, ki riƙe 100 phone kawai, kuma babu daman wannan abin da zaki ci ne ki yi aure, kashe auren. Kina da freedom da ki yi iskanci ki, ki yi karuwancin ki, ki yi abin da kike so, baki da matsala. To wannan irin waɗannan fina-finai muna roƙo don Allah a yi ƙoƙari a dakule irinsu, a haramta su. Idan da a yi fim, a yi fim da yake ɗauke da tarbiyya da ilimantar da 'yan matanmu da ainihin matan aurenmu. Irin waɗannan fina-finai ya kamata in da a yi a mana. Idan ba za a yi irin waɗannan fina-finai ba, to a haranta musu aiki, tunda aikin ma fim ɗin ma totally ba ta da asali a addinin musulunci. Kuma ba dole ba ne sai shi sana'an fim kawai da su yi ba, akwai sana'u da yawa. Ba sai sun zo suna ɓata mana tarbiyyan ƴaƴanmu da tarbiyyan matanmu. Yanzu wannan wata in ta ji matan aure ma za ta iya kashe aurenta. Saboda mai? Saboda ta tafi karuwanci. Wata ƴar iska damun tana sha'awan abun, za ta iya yin aure wata 2, 3 ko sati 3 ta kashe auren saboda ta samu mai free, ta samu demokaradiyya.
Wannan ƙofa ne ko babi ne na lalata auren mutane, kuma ƙofa ne na ɓata masu ‘'yan mata masu maƙudurta cewa yin auren. Don haka don Allah, Malam Aminu Daurawa, irin waɗannan fina-finai a yi ƙoƙari a dakule su, a yi ƙoƙari a dakule su, a yi ƙoƙari a haramta su, a yi ƙoƙari a toshe kofan daudu ma gaba, don daudu ba ta da albarka. Daudu haramun ne. Namiji ya koma siffan mace, wannan haramun ne. Mace ta koma siffan namiji, wannan haramun ne. Addini ya haramta. Ta ya mu bari abin da addini ya haramta ake yin ta a cikin kasan musulmi? Kuna nan da iliminku da karfinku da fawanku, ba za ku dakule irin waɗannan barna ba? To yana da kyau wannan barna a dakule ta, wannan barna a dakule ta, wannan barna a mata iyaka, a mata katanga. Allah kuma ya bawa malam ikon fahimtar abin da muke nufi, kuma Allah ya bada ikon dakule wannan barna. Albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.